Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Bayan sallar la'asar tana kwance a falo saman tirisita, nan kiran Biba ya sake shigowa karo na biyu. Picking ta yi ba tare da ta yi magana ba, daga can ɓangaren Biba dariya ta yi ta ce, "Bestie, tun da zan nake kiran ki a waya, amma baki picking ba, ko dai kina tare da ango ne?" Tsaki zai ta ja cikin jin haushi ta ce, "Wallahi Biba, na yi da na sanin abin shawararki, don shawararki ba ta yi min amfani ba. A lokacin idanuwa na rufewa suka yi, na mance da ya Anwar ba ƙauna ta yake yi ba, har na aiki da shawararki." "Wace irin magana ce kike yi haka, Zainab? Ke kanki kin san Anwar yana son ki. Haka dai kika ce Biba, shikenan dai, yanzu yaushe zaki shigo?" "Eh to, sai gobe idan na zo taya ki wunin karɓar amarya, ma'ana idan na zo da na girji." Rintsa idanunta ta yi tana jin yadda kalmar amaryar ta soki ƙahon zuciyarta. Gaban da ya ci gaba da faɗuwa, muryarta tana rawa ta ce, "Shikenan, Allah ya kai mu, sai kin zo din. Oke, da fatan dai zaki shirya mu je dinner da anjima ko?" Ta faɗa cike da tsokana. Banza Zainab ta yi mata ta ƙyale ta, ganin haka yasa Biba ta ce, "Zan zo da wuri dan ina so in taho da mai ƙunshi ta yi miki. Ke dai kika sani malama, sai anjima." Bata jira abin da Biba za ta ce ba ta kashe wayar, gabanta yana mai ci gaba da faɗuwa. A can gidan sa Azima cike yake da jama'a, kowa ka gani sanye yake cikin material ɗin da aka fitar anko, jefi jefi wasu ya kaga ana ɗaukar soson hoda ana goge fuska, ana ta jiran dai lokacin tafiya dinner yayi. Amarya Azima zaune na hango ta tsakiyar wasu mata suna ta yi mata kwalliya. A goga wancan, a shafa wancan, wani irin kyau ta yi, duk wanda ya ganta sai ya ƙara kallanta. Kwance yake saman makeken gadonsa tun da ya dawo bayan sallar magariba, idanuwansa a limshe suke amma ba bacci yake yi ba. Wayarsa ce ta fara ringing, nan ya janyo ya picking ba tare da ya duba sunan wane ne ba. Ya ji an ce, "Haba Anwar, tun ɗazu muke ta faman jiranka, muna son mai magana da kai, amma shine ka shanya mu ko ka ki zuwa." Jin murya Barista Muktar ya sa ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ku yi haƙuri, mancewa na yi wallahi. Lallai Anwar ka cika babban ɗan renin hankali. Mu muna nan muna famar hidimarka, kai kana can kana hutawarka. To yanzu sai ka zo ai." Cike da ƙosa da magana ya ce, "Kai, ni fa yanzu haka ina gida." "Ok, please ka shirya cikin lokaci. Yanzu da mun yi sallar isha za mu tafi da motocin ɗauko amarya zuwa wajen dinner. Kai ma muna fatan za mu same ka ka shirya. Don Barista Junaid zai wuto ya ɗauke ka. Ku je ku tafi da amarya tare." "Shikenan naji, bari in shirya. Kadda ka tsai da mu please." Kashe wayar yayi ba tare da ya ba shi amsa ba, nan ya miƙe ya nufi toilet. Wajen ƙarfe 8 motoci suka fara ɗauka kanai da 'yan uwa da abokanan arzikin amarya, aka kai su gurin da za a yi dinner. Inda aka bar amarya akan ango zai zo ya tafi da ita. Gabaki ɗaya kasa zama ta yi, hankalinta bai yi da tashi ba sai da dare, don ta san a lokacin za a yi dinner. Tana yin sallar isha main falo ta fito sanye cikin gown har ƙasa, gashin kanta ya baje mata fuska. Zama ta yi saman cushion tare da jingina kanta. Shirye yake cikin dakakkiyar shadda kofi colour, sai shining take yi, ya yi gwanin kyau, hularsa da takalminsa duka kofi. Yana cikin shafa turaruka yana jin wayarsa tana ringing, amma ya share sai da ya gama tsaf sannan ya je ya ɗauko wayar. Tun da ya fito hango ta yayi zaune saman kujera, da mamaki yake kallonta don bata saba fitowa ta zauna a falo ba daidai wannan lokacin ba. Kamshin turaren da ya daki hancinta ya sa ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi, gabanta sai da wani irin faɗuwa. Cikin sauri ta miƙe tsaye tare da zuba masa ido tana kallon sa don ba ƙaramin kyau ya mata ba. Shi kansa kallonta yake yi har ya gama saukowa daga saman step ɗin. Cikin sauri ta nufi inda yake, muryarta tana rawa ta ce, "Ya Anwar, ina za ka je?" Mamaki ne ya kama shi amma bai nuna mata ba, ya ce, "Dinner." Hawaye ne suka zubo daga idanunta ta ce, "Yanzu tafiya za ka yi ka banni ni kadai a cikin gidan nan? Shine ni dan baka ƙaunata ko dinner ɗin ba a yi a biki na ba sai a wannan?" Cike da mamaki ya zuba mata ido yana kallonta don kishi ne ƙararre gani a tsakiyar ƙwayar idanunta. Buɗe baki a hankali ya ce, "Ina ke ce kika ce ba kya buƙatar a yi komai ga bikinki lokacin da aka tambaye ki?" Fashewa ta da kuka ta ce, "To ba dole in ce ba na son komai ba tunda ban san wa zan aura ba? Alright, yanzu je ki shirya mu je." Cikin kuka ta ce, "Ni ba zan je." Taɓa baki ya ce, "Ke in baki zuwa to ni zuwa na dole ne." Nan ya ratsa ta gefenta zai wuce, cikin sauri ta riƙo hannunsa ba tare da ya juyo ba ya tsaya cak.
Cewa ta ce, "Please ya Anwar, kakkaji." Fusge hannunsa ya ba tare da ya ce komai ba, ya wuce abinsa. Saman kujera ta faɗa tare da ƙara sautin kukanta. Anwar yana jinta, amma a haka ya wuce ya tafi don su Junaid jiransa suke yi. A harabar gidan ya ga dan ƙarerriyar motar da suka faka nan, ya buɗe ya shiga ya zauna. Ido Junaid ya zuba mashi yana ta santinken da ango Anwar ya yi. Shi dai bai ce komai ba, sai dai dannar wayarsa kawai da yake yi. Lokacin da suka isa gidansu Azima, an kwashe gabaki ɗaya 'yan matan amarya an kai su can. Junaid ya ce, "Barista, ko za ka kira mana ita ta fito?" Namba ɗin Azima ya kira, bugu biyu ta yi picking. Cikin yanga ta ce, "Sweetheart." Murmushi ya ce, "Dear, ki fito, ga mu nan muna jiran ki." "Ok, ga nan nan." Suna gama wayar, kallon barista Junaid ya zuba masa idanu ya ce, "Kai kuma kallon nan fa na menene?" Murmushi Junaid ya ce, "To ai na ga kayi min wani irin kyau ne, gaskiya zai ta yi ƙoƙari ta yadda ta bari ka fito, don na san sai an kalle mata miji ba kaɗan ba." Rarasa ya ce, "Kai kuma ka ji ka da wata magana. To ya ta iya tunda angon nata aure zai yi, ai dole ta yi haƙuri. Ka san ni ɗan baiwa ne." Dariya Junaid ya ce, "Sosai ma kuwa, gashi nan na ga alama tun daga ka da mata biyu a cikin ƙanƙanin lokaci. Gaskiya na jinjina maka sosai Anwar, don ko mace ɗaya ban taɓa tunanin za ka yi ba a yanzu, saboda shan ƙamshinka ya yi yawa. Wai ma ya aka yi ne ka ƙayatar da su da maganar soyayya bayan na ga kamar kana tsoron mata ne?" Banza Anwar ya yi masa ya ƙyale shi tare da kallon windo. Sanye take cikin material navy blue, head ɗinta da takalminta duka gold ne. Hatta airpods ɗin da ke hannunta da kuma sarƙar wuyanta dukansu kalar ruwan gold ne. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, inda ƙawarta Zara take riƙe da ita suna takowa a hankali. Tun da ta fito Anwar ya zuba mata ido yana kallonta har suka iso wajen motar. Junaid ne ya ce, "Masha Allah amaryanmu, wannan irin kwalliya haka gaskiya na yaba, sannunku da ƙoƙari ƙawa amarya." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Yawa abokin ango, ina wunin ku?" Amsa mata suka yi, nan Junaid ya kalli Anwar ya ce, "Ango, sai ka koma baya ka zauna kai da amaryarka." Buɗe motar ya fita ya koma baya, nan ita ma Azima ta shiga, har lokacin kanta yana sunkuya a ƙasa. Nan Zara ta shiga gaban motar suna fara tafiya. Anwar kallon Azima da take ta wasa da airpods ɗin da ke hannunta ya ce, "Amarya, kin yi kyau sosai." Murmushi ta yi a hankali ta ce, "Na gode sweetheart, kai ma ka yi kyau sosai." Shi ma murmushi yayi ya ce, "Amma ba kamar ke ba." Dan sata kallonsa ta yi ta gefen idanunta sannan ta ce, "Kama fi ni." Yadda dariya ya ce, "Kin dai fi ni ne kawai yan mata." Shiru ce bata ce komai ba, shi ma nan bai ƙara cewa komai ba, ya ci gaba da danna waya wadda ta zame masa kamar ɗabi'a. A haka suka ƙarasa gurin. A mota Azima jingina kanta ta yi jikin seat tana mai da numfashi. Kallonta Anwar ya yi, abin ya so ya bashi dariya amma ya dake ya ce, "Sana amarya, ashe haka kika iya rawa ban sani ba." Ita ma Azima kallonsa ta yi tana murmushi ta ce, "Dan ma baka taka ba, ai da na yi fiye da haka. Amma fa na gaji sosai," ta faɗa tana turo baki. "Sorry dear, haka hidima take, amma kamar yau zaki ga an gama, ki kwantar da hankalinki." Suna isa gida Azima suka sauke sannan suka wuce. Junaid ya mai da Anwar gida, shi ma ya wuce gida. Yana shiga zaune ya samu Zainab a ƙasa dirshan, gashin nan nata duk ya baje. Fuskarta kawai zaka kalla ka san ta ci kuka daidai iyawarta. Mamaki Anwar ya sosai don duk a tunaninsa ta yi bacci. Ku ji ɗan renin hankali. Idanuwanta ta ɗago ta kalle shi, nan ya haɗe fuska ya ce, "Ke baki kwanta ba?" Miƙewa ta da ƙyar, jiki babu ƙwari, ta wuce za ta bar falon. Tana zuwa wucewa ta gefensa ya jawo ta jikinsa ya rungume. Wasu sababbin hawaye ne suka zubo daga idanunta, muryarta tana rawa ta ce, "Ni ka sake ni." Tallafo fuskar ta yana kallonta, nan ta janye idanunta gefe. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Zi, me yasa kike da rigima haka? Ke fa kika ce ba za ki je ba, amma shine kika zauna kina ta kuka, ko ma ba wannan ba, da kanki kika ce ba kya sona. To me yasa za ki damu dan na je wajen mai sona?" Shiru tai kawai tana kallon sa ba tare da ta yi magana ba. Kansa ya ɗora a wuyanta tare da kai hannu ta baya ya zage zip ɗin rigar da take sanye da ita. Muryarsa can ƙasa ya ce, "Ina fatan jikinki ya daina ciwo yanzu ko?" Ture shi ta yi da dukkan ƙarfinta, nan ta riƙe rigar ta wuce ta nufi part ɗinta. Murmushi kawai Anwar yana binta da kallo har ta buɗe ƙofar sannan ya haura sama. Ko da ta koma part ɗinta kuka ta ci sosai sannan ta samu ta yi wanka. Washe gari ko da ta tashi sallah ta iya yi, ta daɗe saman da duma tana addu'a kan Allah ya rage mata kishi da damuwa a ranta. Tana gamawa kicin ta wuce saboda wata irin matsananciyar yunwa da take ji, ta haɗa breakfast sannan ta koma bacci. Wajen ƙarfe 10 Ta ji ana bubbuga mata ƙofa, da ƙyar ta iya buɗe ido, ganin Biba ya sa ta tashi tana murmushi. Murmushi ta saka mata ta ce, "Saukar yaushe?" Biba ma murmushin ta yi ta ce, "Haba malama, gaskiya daɗi ya miki yawa. Ke kina nan kina ta kwasar bacci, don Allah ki tashi ki shirya. Tare nake da babu." "Ban gane ba, da wa kika zo?" "Ni dai na faɗa miki ki shirya malama mu fita, ko ma wace ce zaki." Miƙewa Zainab ta yi da ƙyar ta cire kayanta ta faɗa toilet. Lokacin ta fito Biba ta gyara mata ko ina. Don haka kaya kawai ta saka, ko kwalliya bata samu ta yi ba ta fito falo. Duk a tunaninta wasa Biba take yi, amma ta ga wata mata zaune, nan ta zauna suka gaisa. Kallon mata Biba ta yi ta ce, "Mama Rumaisa, za ku iya fara kunshin." Wani irin kallo zai ta yi mata ta cewa za a yi wa kunshin? "Please ki bari a yi miki. Ta ya za ki zauna haka babu ƙunshi? Ke ma fa amarya ce." "A'a, ni yanzu ba amarya ba ce," ta faɗa fuskar ta ɗaure. "Wallahi in dai baki bari aka yi miki lallan nan ba, wallahi sai na haɗa ki da mu." Babu yadda ta iya haka ta zauna, matar ta fara tsantsara mata fulawa cikin sauri suka gama, da yake matar tana da sauri. Biba ta ce, "To saura kitso." Babu yadda ta iya haka ta buɗe kan aka fara yarfa mata kitso na gani a bada labari. Ana cikin yi ne wajen ƙarfe 11 sai ga Anwar ya shigo cikin shirinsa, ya yi gwanin kyau da shi. Da ka gan shi kaga ango, ko inda yake bata ɗaga kai ta kalla ba, ta ci gaba da kallon kunshinta. Biba ce kawai suka gaisa da shi tare da yi masa Allah ya sanya. Kallon zai da ta haɗe fuska cike da tsokana ya ce, "Amarya, zan samu breakfast?" Kamar ta yi shiru, amma gudun maganar Biba ya sa ta ce, "Ba za ka samu ba." Biba ce ta ce, "Ashe ko breakfast ba ta haɗa maka ba. To ko a haɗa maka ne?" Murmushi ya ce, "No, I'm okay, kake damu. Kawai dai ina tsokanar ta ne, yanzu haka ma fita zan yi. Nawa ne kuɗin ƙunshi da kitsa?" "No, ka bar shi kawai za mu biya," cewa Biba. Ba tare da ya ce komai ba ya zaro kuɗi ya ajiye a gaban mai kunshin sannan ya fita. Biba ko kamar jira take yana fita ta ce, "Wato zai har yanzu kina nan da bakin kishin ki baki daina ba. Ni wallahi mamaki kike ba. To ai shikenan sai ki yi ta yi, Anwar dai amarya zai yi, idan ta ƙwace miki shi kin huta." Banza Zainab sai ta ƙyale ta nan dai, babu wanda ya ƙara magana. Ana cikin kitson mom ta kira waya. Suka gaisa, ta yi mata nasiha sosai ta wayar, sannan ta ce za ta aiko mata da sako. To kawai ta iya ce mata, sannan ta yi godiya ta kashe wayar. Suna gama kitson daidai lokacin Jummai ta iso, nan suka gaisa, ta shiga da wasu kuloli guda uku masu ‘yan girma, ta ce gashi waina ce da fried rice mom ta ce a kawo mata. Sannan ta ɗauko wata leda babba ta bata ta ce, "Wannan kuma kaya ne a ciki." Zibar bishi ta yi ta karɓa tare da yin godiya. Bata bi ta kan abincin ba, ɗaukar leda ta ta shiga bedroom ɗinta. Biba ce ta zauna da mai kitson, sannan ta zuba mata abinci ta bi bayan Zainab. Tana shiga zaune ta same ta gaban gado ta fiddo da kayan sawa a cikin ledar tana kallo. Kaya ne kala huɗu. Duban ta Biba ta yi ta ce, "Kayan menene? Ko waɗanda za ki sa yau ne?" Murmushi ta yi ta ce, "Haka nake tunani. To ki je ki yi wanka ki shirya, kar ku yi baki." Har ta buɗe baki za ta yi magana nan wayarta ta fara ringing. Ganin mai kiran ya sa ta ji kamar kar ta ɗaga, amma ganin yadda Biba ta tsare ta da idanu ya sa ta ɗauki wayar tare da yin sallama. Daga can ɓangaren Anwar ya ce, "Please ki zo part ɗina, akwai magana da nake so mu. Ciki ciki ta amsa sannan ta miƙe. Biba ta ce, "Ko ‘yar kwalliya ma ba za ki yi ba?" Ko inda take bata kalla ba ta fice abinta. Tana zuwa tsaye ta same shi gaban dressing mirror. Yana fesa turare, sanye cikin wata shadda fara ƙalla ita. Juyawa ya kalle ta, tsayawa ta yi tana kallon sa don wani irin kyau da ya mata. Da ƙyar ta samu ta saita nutsuwarta sannan ta ce, "Gani." Takowa ya iso inda take, yana zuwa rungume ta yi a jikinsa tare da cire mata ɗan kwalin yana kallon kitson da aka yarfa mata. Lamo ta a jikinsa tana shakar daddaɗan ƙamshin da yake fita daga jikinsa. Saitin kunnenta ya kai bakinsa ya ce, "Baby, kitson ya miki kyau sosai." Shiru ta yi ta kalle shi, nan ya riƙe hannunta yana kallon ƙunshin. Muryarsa can ƙasa ya ce, "Zan yi baƙi bayan an gama ɗaura aure. Ko akwai abin da za a samar mana mu ci, don na san yanzu abinci ba zai yiwu ba." Janye jikinta ta yi daga nasa, still dai fuskarta a haɗe, ta ce, "Akwai abincin da mom ta aiko min da shi, waina da fried rice, sai soyayyun kaji, idan kuna so sai a. Murmushi ya ce, "Gaskiya na ji daɗi sosai, amma duk da haka na ba Balela direba saƙo zai kawo miki. Please a taimaka mana, an ce akwai baƙi daga nesa kuma za su zo, don Allah a taimaka." Ya ƙare magana yana murmushi. Ya ɗauko babbar rigarsa a gefen gado ya saka, sannan ya sa hularsa baƙa kalar aikin da aka yi ma babbar riga. Abinka da farin mutum nan ya wani irin kyau ya fito a asalin angonsa. Gaba ɗaya wayoyinsu suka fara ringing, ya ɗauki wancan ya ɗauki waccan. Daga ƙarshe da ya gaji zube su ya kawai ya zuba musu idanu.
Ba tare da yayi picking ba. Ya zuga takalminsa ya fita don ya san ko su wane ne suke neman sa addaba masa da kira. Ko tantama baya yi, su Barista Junaid ne. Tana komawa part ɗinta ta samu Biba tana zaune tana jiranta. Zama ta yi gefenta sannan ta ce, "Biba, ko za ki taimaka min mu haɗa coleslaw da kunun aya? Ya ce min zai zo da baki. Kin ga tunda abincin da mom ta yi ko yana da yawa, sai kawai mu ba su shi su ci." "Eh, kuma haka ne, tashi mu je mu yi." Suna fita kicin suka shiga, nan cikin sauri suka haɗa kunun aya da coleslaw ɗin. Suna ciki Balele ya kawo masa saƙon da Anwar ya aiko shi da shi. Snacks ne sai kaji gasassu. Waje suka samu suka ajiye. Suna gamawa Biba ta je ta ƙara gyara main parlour ɗin, ta kunna turaren wuta, inda ita kuma zai ta faɗa wanka. Ƙarfe 2 daidai aka ɗaura auren Anwar da Azima kan sadaki ₦100,000, inda Dad ya wakilci ango. Mutane da dama sun samu halartar ɗaurin auren. Shi kansa gidansa Azima cike yake da 'yan uwa da abokanan arziki. Ƙyar na samu na kutsa inda ɗakin da amaryar take. Saman gado take zaune, ta sha kyau har ta ƙoshi, abu dama ga kyakkyawar mace. Abokananta duk sun bi sun zagaye ta, ta yi kyau sosai ita ma. Bayan ta fito wanka, zama zai ta yi ta tsantsar kwalliya, sannan ta ɗauko super holland ɗinta cikin kayan da mom ta aiko mata da su ɗazu. Ɗaurin kallabi ta murza, nan ta yi kyau gwanin sha'awa. Biba da take zaune gefe tana kallon ta ta ce, "Kai Zee, masha Allah, kin ga yadda kika yi kyau kuwa, sai ka ce ma ke ce amarya." Dariya zai ta yi ta ce, "To ya son ranki, ni ma ya amarya ce, ko kin mance?" Ita ma dariya ta yi ta ce, "Eh, kuma fa haka ne, tun ɗazun aka fara cin amarci." Fara da take fuskar Zee ce ta ragu don ta tuno mata da wahalar da ta sha daren jiya. Ci gaba ta yi da shirinta ba tare da ta yi magana ba. Ƙaran motocin da ta ji ne ya sa ta gane su Anwar ne suka zo. Juyawa ta ta kalli Biba kamar za ta yi kuka ta ce, "Biba, shi kenan, yanzu an ɗaura auren ya Anwar, yau amaryarsa za ta shigo, sai dai ban san irin zaman da za mu yi tare ba." Tasowa Biba ta ta rubo hannunta ta ce, "Zee, ki kwantar da hankalinki, ki cire duk wani kishi a ranki." Murmushi ta yi ta ce, "Biba, har cikin raina bana tunanin in cutar da kowa, sai dai abu guda nake ji shine kishin ya Anwar, amma zan yi ƙoƙari ganin na saita zuciyata ko da kaɗan ne." Jinjina kai Biba ta ce, "Hakan shine daidai bestie, Allah dai ya baku zaman lafiya." Tana buɗe baki za ta yi magana sai ga Anwar ya shigo, gaba ɗayansu juyawa suka yi suka kalle shi. Zee ido ta zuba mashi tana kallon sa saboda wani irin masifaffen kyau da ta ga ya ƙara mata. Biba ce ta yi masa Allah ya sanya alkhairi, sannan ta juya ta fita don ta ba su wuri. Yana ganin ta fita nan ya tako inda Zainab take tsaye, cikin sauri ta sadda kanta ƙasa. Muryar ta can ƙasa ta ce, "Sannu da zuwa." Idanuwansa suna kanta ya ce, "Yawa baby, ke ma sanninki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya." Murmushi ya yi sannan ya tallafo fuskarta, cikin sauri ta rintsa idanunta a gabanta na faɗuwa. Ido ya zuba ma fuskarta. Bata ankara ba sai ji ta ya kai bakinsa cikin nata. Cikin sauri ta buɗe idanuwanta, tana buɗewa ƙwalla na gangarowa. Ta so ta hana shi amma ta kasa. Sai da ya yi kissing ɗinta san ransa sannan ya ƙyale ta. Cikin sauri ta janye fuskar ta gefe. Murmushi ya yi tare da sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Baby, kina farin ciki kamar yadda nake cikin farin ciki yau?" Ita ma murmushi ta yi wanda ya fi kuka ciwo ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Sosai ma, ai na ma fi ka farin ciki." Ido ya zuba mata sai can ya ce, "Ban ga alamar hakan ba." Haushi ne ya kama ta cikin ranta ta ce, "Ta ya zan yi farin ciki akan auren da kai kishiya fa kai mini a fili kuma?" Ta ce, "Ok, ai dama ba sai ka gani ba, amma ni na san haka." "Hakan ma daidai ne 'yan mata. Amma fa ke ma kin yi kyau sosai kamar ke ce amaryar." Banza ta yi da shi ta ƙyale shi don ta fahimci so yake kawai ya raina mata hankali. Jinjina kai yayi sannan ya ce, "Please, muna jiran ki, ki kawo mana abin da za mu samu mu ci don yunwa muke ji. Kin san yau ko breakfast baki bani ba." Wani irin haushi ne ya kama ta, cikin ranta ta ce, wato duk zumuɗin auren da yake yi ne ma yana shi kula ne, amma yana ci ban ba shi abinci ba. Murmushi ta yi kawai ta ce masa, "Gani nan zan kawo," ta faɗa cike da ƙosawa. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakata zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.